To da haka yau za mu yi abin da ya shafi 'yan kasuwa. Abin za mu yi shi, za mu yi shi akan 'yan kasuwa, yadda siye da sayarwa yake gudana a Excel da kuma ajiye record ɗin siye da sayarwa. So da farko in ka zo sai ka shiga Microsoft Excel ɗinka. Microsoft Excel ɗinka, abin da za ka fara yi shine za ka danna close a nan. Abin da za ka fara yi shine sai ka fara rubuta table ɗinka. Table shine babban abin da ya kamata ka fitar. To idan ka fitar da table ɗinka, sai ka zo kuma ka yi lissafe-lissafen ka, wanda lissafe-lissafen ba su da wani wahala, suna da sauƙi sosai. A farko anan za mu ce a misali mu rubuta name. A misali ana mu rubuta a mace product name ko product name, wato sunan kayan da za ka ke sayarwa. Za ka iya rubuta shi da Hausa, duk ɗaya ne. So nan kuma sai ka zo nan kamar da muke a wancan class ɗin. Kuma idan mutum sabo ne bai san Microsoft Excel ba, akwai classes ɗin da muka yi na farko, na ɗaya da na biyu akan malaman makaranta. Ka je ka kalli wannan wato karatun da muka yi, wannan bidiyon, sai kuma ka dawo nan ka kalla, wanda shine zai baka dama ka gane abubuwan da muke yi sosai. In ka zo in ka rubuta product name, sai ka rubuta kuma retail price. Retail price. In ka rubuta retail price, sai kuma ka zo ka rubuta abin da muke kiran shi price, ko mu ce market price. Market price. Sai ka zo nan, sai mu ce ka zo nan D ɗin nan, sai ka double click a kai ne, sai ka rubuta quantity, quantity, quantity. Sai ka zo nan, sai ka ce a misali, sai ka rubuta nan kuma sai ka rubuta total, sai ka rubuta retail price, RP kenan, total RP, retail price. Nan kuma sai mu rubuta total market price ko. Sai mu zo sai mu rubuta profit ana. Ana sai ka zo sai mu rubuta profit, profit, profit. Ana kuma sai mu rubuta a misali gain or loss. A wannan kenan. Idan kai wannan table, to ina ga kayi abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce sun tsaru a wannan lamari kenan. To a yaya ka yi a wannan? Sai ka zo kamar da ka saba, kusan mun saba yin wannan haka. Ka zo nan kawai ka double click a ɗan gefen nan saboda ya baka shi. Sa na ce dama in ba kalli class ɗin farkon wannan ba, to abin zai maka wani iri. To wannan kenan. A nan a misali sai ka rubuta sunayen kayayyakinka. A misali nan ka rubuta manja, nan ka rubuta man gyaɗa, man gyaɗa. Madara. Wato wannan su ne. Kuma nan in ka ga dama za ka iya zuwa kamar da muka yi a wancan class, aka zuwa ka sa bold, sa bold, sa bold, bold, sa bold, sa bold. Nan profit ba zan sa, yawwa, sa bold. Saka bold. A nan za mu iya highlighting nan wajen da sai mu saka, a'a, Highlighting nan wajen, sai mu ba shi color. Let's say mu ba shi wani kala mai ɗan, an ba shi wannan kala, yawwa. In kana so ka highlighting zuwa ƙasa, sai ya baka wannan, ba wannan ba, sai ya baka wannan cross ɗin mai fari a ciki, sai ka highlighting zuwa ƙasa, sai ka zo nan, sai mu saka color ɗin da muke so za mu saka saboda ya ɗan mu gano me muke so mu yi. Let's see. Profit gain. Zaɓi color mai kyau. Sai nan ma mu highlighting ƙasa, sai mu zo mu To kun ga gashi na mun fara wannan. To retail price ɗin nan, nan wajen retail price ɗin nan shine wato kuɗin da aka siya manja. Idan jarka jarka ne, jarka ɗaya guda nawa aka siya, aka siyar da ita, aka siyo wannan manjan daga kasuwa, wato uwar kuɗi kenan. Haka man gyaɗa ma uwar kuɗinsa, haka shinkafa, haka masara, haka gero, haka alkama, haka madara, uwar kuɗi ne, price ɗin uwar kuɗi ne. Nan kuma market price, wato nawa aka siyar, idan jarka jarka ne, idan kwalba kwalba ne, idan katan katan ne ma, in akwai katan ɗin man gyaɗa ko ne ne, to nawa kuke siyar da shi kowane guda ɗaya. Sannan quantity ɗin nan guda nawa aka siyar, an siyar da manja jarka nawa ne, sai ka rubuta quantity a nan. An siyar da abin nan nawa ne a nan. To a wannan wajen a nan ne za mu yi lissafi total retail price da kuma total market price, an za mu lissafi. Sannan profit, ribar nawa aka ci, nan kuma an ci riba ne ko an haɗi, a nan za ka samu bayaninka. To a nan za mu zo mu rubuta retail price. A nan dai mu dai za mu rubuta abin da dai muka ga ya zo mana da mun ji daɗinsa kawai, saboda kun ga mu ba mu san nawa suke sayarwa ba, kasance muna so a yi tsada ko muna so a yi arha. To mu dai mu rubuta abin da za mu iya rubutawa. A manja muka ce bari mu rubuta masa, mu bashi 15,000. Sannan wato a nan mun gama da retail price kenan. Za mu zo kuma market price, wato market price nawa aka sayar da shi a wato ainihin kasuwa. A nan ka siyo shi a dubu kaza, kuma nan ka sayar da shi a dubu kaza. To let's say a ce ka sayar da shi nan 16,500, sai wannan ka zo ka sayar da shi 21,000, sai wannan ka zo ka sayar da shi 20,000, sai wannan ka zo ka sayar da shi akan 15,000, sai wannan ka zo ka sayar da shi akan 13,500, sai wannan ka zo ka sayar da shi akan 8,200, sai wannan ka zo ka sayar da shi akan 23,100, wato inda aka sayar da shi kenan. To waɗannan guda nawa kuma aka siya, guda nawa aka wato ainihin siyarwa? Kaga nan gaskiya mace an sayar da guda uku a nan, nan an sayar da guda ɗaya, nan an sayar da guda biyar, nan an sayar da guda takwas, an sayar da guda tara, nan an sayar da guda ɗaya, nan an sayar da guda bakwai. To kun ga abin da aka siyar kenan. Wato a nan details ɗinmu za su tsaya.
Na zubawa nan kuma duka kusan lissafi za mu yi. Wato total retail price, wato total retail price da zaka yi shi ne ka gane nawa ne ya ci maka gabaki ɗaya kayan, wato da ka siyo ɗin da kuma wanda aka siya ɗin, number of quantity ana. Sai ka zo ka ce to nan wajen sai ka ce it's equal to, sai ka ce wannan retail price ɗin nan, nan wajen B ne, B2 is equals to B2. Kunga ya kama mana. Sai ka ce mene? Times quantity ɗinka. Sai ka ce times quantity, times mene? Sai ka ce quantity ɗinka D ne, D2, D2. Kun ga shine an kai ka danna enter. To wannan shine total menene? Retail price ɗinka. A nan wajen kun ga 15,000 mene times 3, kun ga ba mu 45,000. To sai ka kama cursor ɗinka nan, sai ka ja shi ƙasa, duka zai baka total retail price ɗinka na kowane kaya. Sannan total market price fa, wato gabaki ɗaya kuɗin da aka siyar da kayan shi gabaki ɗaya nawa ya ci? To sai ka zo ka ce to nan is equal to, sai ka zo ka ce market price ɗinka, total market, ka ga market price ɗinka, sai ka ce market ɗinka gashi nan C mene? C2. Sai ka ce C2, sai ka ce times mene? Sai ka ce times mene da quantity ɗinka, D2 ɗinka, D2, sai ka danna enter. To kun ga total wato market kenan. Wato wannan kun ga gashi nan a wannan retail price, wannan market price. To profit fa, wato ka ci riba ne ko ka faɗi? Abin da za ka yi anan shine sai ka ce a nan ka ci riba ne, riban nawa ka ci? To sai ka zo ka ce to wannan is equal to, sai ka zo ka ce wato total market price ɗinka, wato F2 ɗinka, F2 minus mene? Sai ka zo ka ce minus E2, sai ka ce minus E2 shine zai baka profit ɗinka. A nan kaga ribar da ka ci kenan. Wannan riba ce, wannan duk ribobinka da ka ci ne. To wannan a nan kuma wato kamar remark ne, an ci riba ne ko an haɗi. Wato suka ka ce a nan wajen abin da za ka yi shine is very simple, because wannan shi statement ne, if statement za ka yi amfani da shi. Wato yadda za ka yi amfani da wannan if statement ɗin shine sai ka ce is equal to, sai ka ce if, ka ce if ɗin nan, sai ka ce open bracket. In kai open bracket ɗinka, sai ka ce to idan wato total price ɗinka, total market price ɗinka, if wato F mene, F2 ɗinka, F2, sai ka ce is less than, ko ina yake, is less than mene? Retail price ɗinka, E mene, E2, E2 ko. To sai ka ce wato kaga ka rubuta cewa idan kuɗin market ya yi ƙasa da kuɗin wato ainihin retail price, wato yadda ka siyo shi na uwar kuɗinka, wato sai ka ce, sai ka yi comma, sai ka ce shift, sai ka ce wato idan ya yi ƙasa, in ya yi ƙasa, in ya yi ƙasa da wannan, sai ka ce, sai ka passing argument ɗin, ka ce loss, gane? Ka ce loss, sai ka yi haka. Sannan kuma idan kuma ba haka ba fa, sai kai kuma sai ka ce, sai kuma sai ka ce Gain. Gain. In ka rubuta haka, sai ka mene, sai ka rufe bracket ɗinka. To ina so mu kalli wannan wajen sosai. Kuma ka ce if F2 is less than mai E2, ya zama lost, else kuma gain. To sai ka danna enter. To a nan kun ga a rubuta mana menene? Gain. Kun gani? Kaga a nan duka menene? Riba aka ci. To yanzu a misali, inda a nan wajen za mu zo a ce a nan wajen market price ɗinmu sai ya kasance, kun ga nan 15,000 ne, sai a misali sai mu rubuta shi a ce an sayar da shi 10,000. To automatically za ku ga kun ga loss, kun ga an ce mana mun haɗi. Yanzu a misali a nan wajen market price ɗinmu mun zo mun sa shi kawai, ai an ce an sayar da shi ₦5,000 ne a nan. To kun ga ma ga an sa mana loss. Kun ga nan menene? Nan ga gain, nan ga loss. To wannan table ɗin kenan. To a misali, idan kana so ka san total kuɗin da ka samu a duka waɗannan kayayyakin naka duka, manja, man gyaɗa, waye, total market price, total retail price, sannan kuma kana so ka san total profit ɗinka da ka samu, ya za ka yi? Abin is very simple. Abin da aka zo ka zo sai ka zo nan wajen kawai ka ce to a gefen nan sai ka rubuta total profit. Nan kawai ka rubuta total market price. Na kada ka rubuta, sai ka zo nan wajen misali sai ka rubuta total ne retail price. Sai nan sai ka zo ka rubuta total market price, total retail price ko, sannan kuma ga total profit ɗinmu. Ma'ana wannan muna so mu haɗa jimillan duka kuɗaɗen nan. Manjan nan ka siyo shi, to an siye shi market price gashi nan, an siye guda nawa a total retail price gashi nan ko. To wannan muke so mu haɗa gabaki ɗaya da kuma wannan shi ma mu samu bayaninsa, sannan profit ɗin gabaki ɗaya na kayan ma nawa aka samu duka. To shine wannan kenan. To idan ka zo kawai abin da za ka yi shine sai ka zo kamar da muka saba dai, sai mu zo wato nan wajen, yawwa, sai mu ce a misali mai ɗanyi highlight na so mu gajiya neat. Sai mu ɗan ba shi color profit. Color ɗin profit shi ne wannan ko wannan muka bayar ko wannan ne. Sai wannan total market price, market price. Sai total retail price, total retail price. To a nan wajen total market, total profit, to abinda za mu ce shine is equals to kawai mu ce sum, sai ka open bracket, sai ka ce total profit ne, sai ka ce, sai ka iya danna nan wajen, sai ka ce, sai ka yi haka gani, sai ka danna nan. Wato Ka adding ɗin nan kenan, sai ka danna enter. To gashi nan, wannan shine ribar da ka samu gabaki ɗaya a kayanka. Total market price kuma fa shine, sai kai haka, sai ka ce to sum, sum, sai kai haka, sai ka zo sai ka taɓa ina market price ɗinka, gashi nan, market price gashi nan. Sum, sai ka ce menene market ɗin, gashi nan, sai ka ce C2, C2 to what? To what? To C8, C8. Na manta, sai mu sa is equal to, yau kaga is equal to ba, sai mu danna enter. To sannan kuma menene total retail price? Shi kuma sai mu zo mu sa masa is equal to, ka ce sum, open bracket, wato total retail price ɗinka, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka saka wannan, sai ka taɓa wannan, kun ga shi nan, sai ka danna enter. To wannan shine total ɗinka. A cikin kayanka wanne ne yake mafi sauƙi a cikin kayan da ka siyo? A misali sai ka zo nan sai ka ce ka sa minimum price, misali minimum price. Nan sai ka rubuta maximum price. Wato a nan kana so ka ga a cikin kayan naka wanne ne ya fi arha, wanne ne kuma ya fi tsada. To abin da aka yi kenan. Da za ka yi wannan is very simple. Kamar yadda muka saba, muka ɗan sa musu kaloli domin su ƙara kyau, saboda abin namu ya fita yadda muke so. To a nan maximum price, minimum price, wato wanne ne farashinsa ya fi sauƙi, wanne ne kuma farashinsa ya fi arha. To a nan za ka amfani da wannan retail price ɗin ne, ko kuma misali in kana so ka ji a kasuwancin ka nema wanne ne ka siya mai da arha, dai duk ɗaya ne. Amma a nan kayan da muka siyo ne muke so mu san wanne ne ya fi tsada kuma wanne ne ya fi arha. Saboda menene? Saboda bayani, in za ka yi bayani wa wato ainihin yaranka na shago ko wani abu haka misali, sai ka zo ka ce a misali abin da za ka yi shine sai ka ce nan wajen sai ka zo ka rubuta a nan wajen, sai ka rubuta is equal to, sai ka zo ka rubuta min, sai ka buɗe open bracket, minimum price, sai ka zo nan wajen retail price ɗinka, sai ka rubuta, sai ka taɓa wannan, ka taɓa shi, sai ka taɓa, sai ka yi wannan ɗiba, sai ka zo nan wajen, sai ka danna enter. To kaya mafi arha a nan table ɗinmu shine na 7,500. Kun ga alkama kenan, ga ta nan. Sannan maximum fa, sai ka zo ka rubuta, sai ka ce to is equal to max, sai ka open bracket, sai ka zo nan wajen retail price ɗin ka taɓa wannan, sai ka yi haka, sai ka zo sai ka taɓa wannan, to sai ka danna enter. To kaya mafi tsada a ciki ne na 20,000. Kun ga gashi nan madara. To alhamdulillahi, so far dai ga abin da muka yi nan, kuma na fata wannan al'amari da muka yi kun ji daɗinsa kuma zai amfane ku a cikin wato harkokin kasuwancinku. Kada ku manta ku danna like button kuma ku danna share da Allah, saboda mutane su kalla, kuma a kai makarantu, yara da manya da kowa da kowa su fahimta. Kuma akwai a kai ma jama'a kasuwa ma, 'yan kasuwa a kai musu ko ta waya Ka downloading, ka kai ma ɗan kasuwa ya koya duka, saboda mutane su amfana kuma su dawo su dinga kallon videos ɗin nan domin mu samu ƙarfin gwiwan ci gaba da wannan class ɗin. In kana da tambayoyi, za ka iya mana tambayoyi ta WhatsApp ɗinmu. Akwai lambobin mu ta WhatsApp, aka iya samun mu ta WhatsApp domin mu ƙara maka bayani. Mun gode. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Sai mun haɗu a wani kuma shirin namu.